Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Alherin Ubangiji Yesu Almasihu da ƙaunar Allah da zumuncin Ruhu Mai Tsarki su kasance tare da ku duka. Mu yi addu'a. Ya Allah, kai ne mai taimakonmu masu dogara gare ka. In ba game da kai ba, ba abin da ke nagari a duniya. Ka taimake mu kada mu sa ranmu a kan dukiyar wannan duniya, sai dai mu tara wa kanmu dukiya a sama. Albarkacin Ɗanka Yesu Almasihu Ubangijinmu. Bishara ta hannun tsarkaka Yahaya. Bayan haka Yesu ya haye tekun Galili, wato tekun Tiberiya, sai taro mai yawa suka bi shi, don sun ga mu'ajizai da yake yi ga marasa lafiya. Sai Yesu ya hau dutse ya zauna a can tare da almajiransa. To, Idin Ƙetarewa, wato idin Yahudawa, ya gabato. Da Yesu ya daga kai ya hango babban taro na doso shi, sai ya ce wa Filibus, "Ina za mu samu gurasar da mutanen nan za su ci?" Ya faɗi haka ne fa domin ya gwada shi, saboda shi kansa ya san abin da zai yi. Filibus ya amsa masa ya ce, "Ai, ko gurasar dinari 100 ma ba ta isa kowannensu ya sami kaɗan ba." Sai ɗaya daga cikin almajiransa, wato shi Andarawus, ɗan uwan Bitrus, ya ce masa, "Ga wani ɗan yaro nan da gurasa biyar na sha'ir da kuma kifi biyu, amma me wannan zai yi wa mutane masu yawa haka?" Yesu ya ce, "Ku ce wa mutane su zauna." Wuri ne kuwa mai ciyawa, sai mazaje suka zazzauna, su wajen 5,000. Yesu ya ɗauki gurasar, bayan ya yi godiya ga Allah kuma, sai ya rarraba wa waɗanda ke zazzaune, haka kuma ya yi da kifin, gwargwadon abin da ya ishe su. Da suka ci suka koshi, sai ya ce wa almajiransa, "Ku tattaro gutsutssurin da suka saura, kada kome ya ɓata." Sai suka tattara gutsutssurin gurasan nan biyar na sha'ir da suka saura bayan kowa ya ci, suka cika kwando 12. Da jama'a suka ga mu'ajizan da ya yi, suka ce, "Lallai wannan shi ne annabin nan mai zuwa duniya." Da Yesu ya gane suna shirin zuwa su ɗauke shi ƙarfi da yaji su naɗa shi sarki, sai ya sake komawa kan dutsen shi kadai. Wannan ita ce bisharar Ubangiji. ‘Yan uwana, na marabce ku a Lahadi ta 17 ta shekara. A rana ta yau, saƙon da Ubangiji yake ba mu shi ne a saƙon da za mu gani a Afisawa Sura 4 aya 5. Ya ce, Allah ɗaya ne, bangaskiya ɗaya, Ubangiji ɗaya. Wannan bangaskiyan da muka gani a karatun namu na fari ta rana ta yau, yadda shi annabi Elisha ya nuna tabbacin Ubangiji da ikonsa cewa zai iya yin komai. Shi ne kuma Ubangiji ya faɗa mana, Yesu ya faɗa mana a bishara namu ta yau cewa bangaskiya a gare shi zai iya tabbatar da abubuwa manya da kuma mu'ajizai. Almajirai sun yi shakka. Hakan nan wani lokaci mukan yi shakka. Ko da shike an yi mana wannan baptisma ɗaya, amma muna shakka. Wani lokaci a cikin matsala, a cikin kunci, a cikin damuwa, zaman mu na Najeriya muna cike da shakka. Amma Ubangiji ya kiraye mu a rana ta yau mu zama masu bangaskiya da dogara da bege gare shi, zai yi mana komai. Bari Ubangiji ya sa albarka kalmominsa a rana ta yau. Mu yi addu'a. Ya Ubangiji, mun karɓi cima ta jiki da jinin Yesu Almasihu, abin tunawa da azabarsa kenan. Saboda yawan kaunarsa ne Yesu ya ba mu baiwar kansa. Bari ta tsarkake mu don mu kai ga ceton da ya samo mana da jininsa. Albarkacin Ɗanka Yesu Almasihu Ubangijinmu.
Ubangiji ya kasance tare da ku. Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki, ya sa muku albarka.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.